Ai ka kaddara cewa ba za ka koma ba. Kwananka ya ƙare. Wannan dajin babu kowa a ciki sai aljanu sai ni. Kuma wannan dajin kakannina ne. Duk abin da ke cikin dajin nan, wala mutum ko dabba, ya zama namana.
Ƙarya kake. Wallahi tallahi baka isa kaman irin kisan da kama ƴan uwana ba. Mugun muridi wanda baka da aiki sai zalunci. Ba za ka iya faɗan ba sai ka ɗau makami.
Me na maka harbe ni? Tunda har ka harbe ni, zan je gida, zan yi jinya, amma ka kiyaye dawowa ta.
Kai, kai, tashi, tashi. Me ka harba? Me ka harba ce? Na hana ka harbin zomo a faɗin jejin nan idan kaga zomo kar ka harbe shi. To yanzu kaga abin da ka harba. Ka gani ko ba gani ba? Kana tambaya na ina take? Wuce mu tafi gida. Wuce mu tafi gida.
Ajali in ya iso ma a tafiya sai kai ta fama. Manufa ke canja suna a duniya dare da rana. Mutuwa in ta zo da sauri sai ai shirin tafiyar ajali.
Kowace irin halitta. To bari in gaya maka, ɗanka ya min laifi, ya zama dole in ɗauki hukunci a kansa. Sarkin dawa ka yi haƙuri, na riga na alƙawari.
Na dawo gare ki ne in baki haƙuri ba dan ina jin tsoron ki ba, sai dan kasancewar mun miki laifi. Ina son sanar da ke cewa Allah yana tare da mai haƙuri. Amma in kika ce za ki cutar da ɗana ba za ki haƙura ba. A shirye nake in yi fito na fito ni da ki.
Sarkin dawa, haka ce? Haka ce? To ashe kuwa za mu yi fito na fito da ni da kai. Kande, matar sarkin dawa. To ki sani mijinki ya ɗauko ruwan dafa kansa. Ɗanki ya cutar da ni, sannan zan rama ya ce ba zan rama ba?
Ai ni a gani na abin da ya shi ne ya dace. Ya yi daidai. An miki laifi an je an baki haƙuri, amma dan me ba za ki haƙura ba?
Ai dama na san bai wuce gidana za ki shigo ba. Kuma ina son tabbatar miki mummunan nufinki akan ɗana ba zai cika ba. Kuma duk ran da kika cutar min da ɗa, na yi rantsuwa sai na rama masa.
To ka sani cewa, amma barin gaya muku, ni kaina ba ku gagare ni ba. Zan dawo zan gama da ku in har ban ɗauki fansa akan ɗanku ba.
Wannan tsakar gidan fa tai rantsuwa sai ta ɗauki fansa. Ka san irin mutanen nan riƙo ne da su fa idan aka cutar da su. Ba ka tsoron garin ɗaukan fansa ta je ta hallakar da kai?
Ke kalle? Ke? Ke kalle? Me yake cewa ne?
Wata maiya ko matsafiya da za ta yi nasara akan ɗana. Matuƙar shi ma ya kiyaye a bisa ƙa'idoji da dokoki da gindaya masa.
Komai in za ka nema, to ka zama mai halin girma. Ajali.
Ana ya na ganka hannu rabbana iyaye mana masifa.
Wallahi abba yau ban samu komai ba.
Kenan yau ka sha wahala.
Bari kawai abba.
Ɗana kenan. To zo ka zauna kai ma ka shakata. Ko za ka samu damar yin tunani kamar yadda nake yi. Zo ka zauna. Ko kana shakkan ubanka ne?
A wane ni abba?
Ka gaji.
Na abba.
Tafiyar ajali.
Na rantse da sarkin da yake tada matattu bayan mutuwarsu. Sai na ɗau fansar abin da aka yi wa ɗana, sai na ɗauka. Kande, ki shiga cikin ɗaki ki ɗauko min tsohuwar ajiyar da na daɗe ban yi amfani da ita ba, sai na ɗau fansa na kuma rantse.
Ajali in ya iso ma a tafiya sai kai ta fama. Manufa ke canja suna a duniya dare da rana.
Mariya! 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 Kin cutar da ni, kin cutar da ɗana, kin zalunce shi. Me miki?
Ban cutar da ɗanka haka kawai ba. Ya taɓa ni ne shi sa ni ma na taɓa sa. Na ɗauki fansa ne a kansa.
Ɗana ko ya miki laifi, bai kashe ki ba. Kande! Kin ga wancan gari? Daga yau a cikinsa za mu ci gaba da rayuwa. Mun daina rayuwa a cikin daji. Mu je ga hanya.
Kin kawo kanki da kanki ɗakin mutuwa. Sai irin mugun kisan da na ga dama zan miki. Nan ɗakina ne. Mahauta ta ce! A nan nake kashe mutane in ci namansu.
Dan Allah me muka yi maka kake bin mu ɗaya bayan ɗaya kake mana mugun kisa?
Ba ni da amsan wannan tambayar taki.
Me? Eh? Sofa mafarki na yi. Mafarki mafi muni wannan mutumin ya buga min guduma a kaina. Wallahi tun da nake ban taɓa shan wahala yadda na sha a mafarki nan ba, ina gudun kada wannan mafarkin namu ya zama gaskiya.
In Allah ya mafarkin ki ba zai zama gaskiya ba. Amma a gaskiya ba zan iya koma gida ba tare da ƙanwata ba, ba zan iya ba. Ba zan iya ba gaskiya.
Ke ma ba za ki koma ba. Ki kaddara kwananki ya ƙare, ajalinki ina hannuna. Ke kuma mafarkin da kika yi, hukuncin da zan miki sai ya fi mafarkin da kika yi.
Da yardan Allah ba zan haɗu da hukuncinka ba, ba zan haɗu da mugunyan kisan ka ba. Da yardan Allah sai ka haɗu da hukunci mummuna mugu mariɗi.
Dan Allah ina mai roƙonka idan ƙanwata na raye, Saka min ita don Allah mu koma gida. Idan kuma ka kashe ta, ka ba ni kawanta don Allah ka taimaka mana.
Kanwarki tana nan a raye. Ina nan ina mata azaba. Ban kashe ta ba. Zan haɗa ke da ita in kashe ku yau. Miyau! Miss Miss!
Komai in za ka nema, to ka zama mai halin girma.
Ina kake ne? Baka zo gidan nan ba kwana biyu.
Ai bana nan, bana ƙasar, ni ma jiya na dawo da daddare. Ba wanda ya sani, mutuniyar ma so nake kawai in surprising ɗinta ya dai ta ganni kwatsam kawai.
To, ba wani abu. Shi yasa ma baka san me yake faruwa a cikin gidan ba. Amma idan ka shiga gida, Hajiya za ta sanar da kai.
I hope dai ba wani problem ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum.